الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، زامو تشيغبا دا شرح wannan littafin sai kun shiru. Babu akwai babi. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه جاء يوم الخندق بعدما غربت الشمس فجعل يسب كفار قريش وقال: يا رسول الله، ما كدت أصلي العصر حتى كادت الشمس تغرب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله ما صليتها. قال: فقمنا إلى بطحان فتوضأ للصلاة وتوضأنا لها، فصلى العصر بعدما غربت الشمس ثم صلى بعدها المغرب. وأن حديث yana karantar da asalin salloli ana ramka su da jerin su inda kwai lokaci, kamar da muka ishara can ba. Amma in ba lokaci sai ka fara wadda take lokacinta ne don ka samu fa'ita biyu. Kenan nan Jabir radiyallahu anhu yake cewa Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya zo yawm al-Khandaq bayan rana ta riga ta faɗi, faja'ala yasubbu kuffara Quraish, sai zanki aibanta kafiran Qurayshawa. Da akwai asabbu wal shatmu, ba shatmu yake ba, sabbu yake. Kafiri a ce mishi wawa, sakare, dolo, baro, gabo, kahiri, ai kaga dai ya cancanci wannan. Amma ba wai ya taba uban shi ko uwar shi ko irin asharkin da ake ba, ba shi ba ne. Da wannan ba ɗabi'a bace wadda ake. Amma ya subbu yana yadhkuruhum bi aibin wa naqsin wa safa wa ghaba, da irin wannan ke. Wa qala: ya rasulullah, sai ce manzo Allah, ma kittu usalli al-asra hatta kadat ash-shamsu taghrubu. Ai ban yi sallar la'asar ba, dan da ce ma kittu ba wai ban kusa yi ba, abin da ba kusa yi ba kenan an shi tsananin korewa ga yi, ba ma yi ba, kama yi ni yayi ba ka samu yi ba. Ma kittu kawai tsananin korewa ne, bai yi sallah ta la'asar ba har sai da rana ta faɗi. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce: wallahi ma sallaituha, ai ni ma ban yi ba. Kamar in mutum kana cikin matsala sai ko kuma wani ya kawo maka matsala sai ka ba shi labarin kai ma kana cikin irin wannan dan ya ji sauƙin tashi. Sai manzo Allah ce: ai ni ma ban yi ta ba. Qala: fa qumna ila Buthan, sai mun ka tashi mu duka ila Buthan, wuri ne, kwari ne, kwari ne a Madina. Fa qumna ila Buthan, kuma akwai Batha. To ya tashi suka je suka nihe wajen wuri, sai fatawadda'na lis-salati, sai mun kai sallah, mun kai alwala dan saboda yin sallar. Wa tawadda'na laha, fatawadda lis-salah, manzo Allah ya alwala, wa tawadda'na laha, sai mu duka mun kai alwallar. Fa salla al-asra ba'da ma gharabat ash-shams, sai bayan rana ta riga ta faɗi sai ya fara sallatar al'asar sannan tunda akwai lokaci. Thumma salla ba'daha al-maghrib, sannan sai magariba bayanta. Kenan ko da a ce waccan hadisa ta farko da ta faru ko da a yaƙi ɗaya ne, tana iya yiwuwa kenan ba kwana guda ba ne. Kenan jiya ta faru ba su samu damar yi ba sai da rana ta faɗi, sai an kai magariba sa'an nan ka isha aka yi la'asar. Yau kuma an samu damar a jero su yadda suke, an ka fara yin la'asar sannan sai an ka yi magariba. Kenan inda kwai wuri lokaci sai mutum ya gabatar da wadda take farko, sa'an nan sai ya biyo da wadda take baya bayanta. Kenan wannan hadisin yana nuna mana cewa da a ce salloli biyu ko uku sun kubce ma, in jero su yanda suke ba zai sa lokacin wadda ake cikinta ya wuce ba, kenan sai ka yi mi, sai ka jero su. In kuma jero sun zai sa wadda ake cikinta lokacinta ya wuce, To dan ga ayi biyu babu, to sai ka yi wadda take cikin lokacinta, sai ka bar wacce har daga baya. Na'am. A'a, kware da ruwa da waye sun zo kware, fa qumna ila buthan. Ba ce ruwan kware ko ruwan tudu ko ruwan waye ba. Shi kware ba wai rami ba ko waye, wuri. Duk dan wuri mai kware haka ai wadi ne. Gebe ko wuri mai kware a zo ko haka wuri. Kamar yanzu in wuri ba tudu ba ne, to wadi ne kawai. Ba wai ruwan kware ba ne ko ruwan a'a, kawai sun da ya Allah ba ce da ruwan rijiya ko ruwan waye ba kawo wannan zancen ba. Kenan a taƙaice nan ma akwai halaccin aibanta kafiri ko addu'a akan wanda ya yi kuskure ko wai ta'addanci da sauransu. Babu fadli salatil jama'ati wa wujubiha, babin falalar sallar jam'i da kuma wajabcin sallar jam'i. Tun daga nan mala ya nuna mana cewa kyan sallar jam'i wajibi ce, bi ma'ana wajibi in mutum na da damar zuwa jam'i bai zo ba, to shi na da zunubi, za a ba shi zunubi. Sallar shi ana cewa ta yi, amma me da kawai zunubi. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة. وأن حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يتي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم من زعل الله صلاة الأمة على استبت غريشي قال ياتي: صلاة الجماعة صلى الجمع أفضل من صلاة الفذ. تاهي سلم متن دي، الفذ هو المفرد، متن دي الفرد، تافي سلم متن دي ب27 درجة، دا درجة متاكي دا matsayi 27 27. Yana kun ga wannan a daga cikin ɗaukaka ta wannan shari'a cewa yawancin ibadunmu an tsara su ta yadda za a je tare a yi su tare. Wannan shi na nuna ƙarfafa juna. Idan in wani shi da raunin yin wani sallah ko gyara sallah, sai ya tare da jama'a yana samun ami a ƙarfafa shi, sai shi zama ya samu sallah cikin natsuwa da sauransu. Kuma wannan taron da ke da kwai fa'idodi su da yawa da Allah ya umarni a cikin Alƙur'ani, warka'u ma'ar raki'in da sauransu. Kenan sallar jam'i bayan falalar da gare ta, kuma gashi tana taimaka ma mutum wajen kiyaye lokuta da sauransu. To kenan a wannan hadisin yana nuna falalar sallar jam'i, sannan kuma da ɗimbin lada linki da ake samu da za ka yi sallah gida ko ɗakinka ko shago ko inda kai kaɗai, ba za ta kai sallar jam'i ba, za a linka ma a sallar jam'i, za a linka ma linki 27 a wannan hadisin kenan. Kenan lada babba ne sosai, kuma yana nuna cewa kenan in mutum sallah shi kaɗai ta yi, amma mi an hita lada da linki wajen 27. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل في الجماعة تضعف على صلاته في بيته وفي سوقه 25 ضعفا، وذلك أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم خرج إلى المسجد لا يخرجه إلا الصلاة، لم يخطو خطوة إلا رفعت له بها درجة وحط عنه بها خطيئة، فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه: اللهم صل عليه، اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، ولا يزال في صلاة ما انتظر الصلاة. متفق عليه واللفظ للبخاري. Wannan hadisin na Abu Huraira shi ma irin wancan ne, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce salatul rajuli, sallan mutum, fil jama'ati, a cikin jama'a, tuda'afu, ana lillinka ta, ana ruɓanya ta, ala salatihi fi baitihi, akan sallar shi da zai yi a gidan shi, wa fi suqihi, ko kasuwar shi, 25 dhifan, linki 25. Wa dhalika, ga yanda abin shike, shine manzo Allah zai bayyana mana ga yanda lamarin yake. Idza annahu idza tawadda'a, kenan daga cikin sababin abin da ke sa ladar sallar jam'i ta linka shine za a bayyana. Kenan za a bayyana mana sababin linkawar wannan ladar ta jam'i. وذلك أنه إذا توضأ إذن يا الولا فأحسن الوضوء Ya kyautata alwala shi. Me ya kyautata alwala? Ya wanke gabbai wa'anda ake wankewa ga alwala daidai. Gashi rago wani wuri ko kuma gashi kasala wajen yanke. Ko da so ɗaya ɗaya yayi, in dai ya wanke da kyau ya jika ko ina, to wannan bai da matsala. To idan ya kyautata alwala, thumma kharaja ila almasjidi, sai ya fito zuwa masallaci, la yukhrijuhu illa salatu, ba abin da ya hiddo shi sai wannan sallar. To lam yakhtu khutwatan, ba zai yi tako ɗaya ba ko sawu ɗaya, illa rufi'at biha daraja, sai an ɗaga mai daraja da wannan sawu. In ya ɗaga ƙafa a ɗaga darajar shi. Wa hutta biha anhu khati'a, in ya aje kan kare mai zunubi. In yayi tako 1000 daga gidan shi zuwa masallaci, za a kankare mai zunubi 1000, a ɗaga mai daraja 1000. Kaga abin da ke linka mi ke linka ladar mai hitowa masallaci sallah. Ba shi kenan ba. Fa idza salla, idan ya gama sallah, lam tazalil mala'ikatu, mala'iku ba za su gushe ba, tusalli alaihi, suna mai addu'a, tusalli alaihi, suna mishi addu'a, ma dama fi musallahu, matuƙar yana cikin wurin shi zamne inda ya sallah. Me suke cewa? Suna cewa Allahumma salli alaihi, ya Allah ka mai salati, bi ma'ana ya Allah ka yabe shi, ka ɗauka mai daraja, ka gafarta mishi. Suna mishi sala, salli alaihi addu'a ce. Allahumma salli alaihi, ya Allah ka mai salati. Allahumma ighfir lahu, Allah ka gafarta mishi. Allahumma arhamhu, ya Allah ka rahamshe shi. Wala yazalu fi salatin, kuma bai gushe ba yana cikin sallah, man tazara salata, matuƙar sallah ta tsaida shi. Bi ma'ana in kai magariba ka zauna kana jiran isha'i, idan awa 3 an kai, to za a baka ladar sallar awa 3. Alheri, duk alheri in kana jiran shi, to kamar kana cikin shi ne. Ya ce a zo a yi karatu, ka zauna kana jiran lokacin karatun, matuƙar karatun ya tsaida ka, to kamar kana cikin karatu ne, za a ta rubuta mana da ta karatu da kake ta. Wannan shine kenan. Annan hadisin yana nuna farla sosai, duk da yake can mun ga 27, nan mun ga 25. Wannan ba matsala ba ne ba, saboda yana ayyuwa salloli da mutum zai yi, wata sallar ta jam'in ta tarin lada, yalla saboda yawan mutanen ko saboda yanayin natsuwarsu, don saboda khushu'in sallah yana ƙara mata lada, rashin khushu'in shi na rage lada. Shi sa mazala ke cewa wanda ke waiwaye, shedan na zabce lada, shi yana zabce mai lada. Kenan ana iya kace sallar jami'in tana linka sallar wanda ke shi kadai tun daga 25 har zuwa 27, gwalgwadon mahimmancin jam'in, gwalgwadon adadin mutanen, gwalgwadon kuma natsuwarsu cikin wannan sallar. Kenan hadisin da kuma bayanin falalar sallar jam'i a ciki, sannan kuma yana nuna cewa wanda ke sallah shi kadai ba zai sa wannan falalolin ba, sai dai kuma sallar shi tana yiwa ta inganta in yi shi kadai. Idan mutum na shi kadai, shi kadai wasu zai ishi mai yawa. Kai kanka in kana kai kadai, yadda za ka natsuwa cikin jam'i kai sallah doguwa baka damu ba. In kai ɗaya ne za ka yi gaugawa kullum. In za ka yi kai kadai, ko da asuba ce, sai dai ka inna tsaina, ko da asuba ce. Amma in jam'i ne, ko da kai ne liman, sai ka je inna tsaina ta ma kaɗan. Saboda mi? Dan innama ya'kulu dhi'bu min al-ghanami al-qasiya. Idan kyalkeci ko kura ko da masa ta koro awaki suna tare group guda, akwai 20 suna ta gudu, ƙarshe wacce take bi? Wadda ta ware. In ta ware sai ta yi mi? Sai ta bi ta. To kai ma da ka zo mamakin ga jam'i kai sallah, sai ka ware, sai shaɗan ya same kai kaɗai ta wasa da kai, ya tuno ma ga abu yalla ma saka dariya nan, ya mantar da ka kaza, ya ce ma kaza, ababe da yawa, kai kaɗai ta wasa da kai. Amma an kai sahun nan ka haɗe, to shi ɗan bai samun dama. Shi sa warewa sahu shi na sa shi ɗan ya bi. Kenan an game za ka samu natsuwa, mutum ba zai samu dama yin sallah, ba zai samu dama, shi ɗan ba zai samu daman shigar da shi da sauransu ba. Kenan sa'an nan kuma a wani hadisi na nuna mana cewa wanda ke jiran lokacin sallah, to shi na da ladar mai yin sallah. Mai jiran lokacin sallah shi na ladar mai yin sallah. Kuma yawan ladar mai zuwa sallah daga nesa, kana zuwa daga nesa masallaci, to ladarka. Shi sa wasu sahabbai, Banu Salima, da sun kaso su guso daga gidansu ya nisa daga masallaci, Sai manzo Allah ce musu bani salimata diyarakum tuktabu atharukum, ku zauna gidanku ana rubuta muku sawunku, duk ko dai daraja zunubi a gogi a daga daraja, ku tsaya can. Shine falalar wanda ke zuwa masallaci daga nesa. Na'am. Eh, Allah bai kilga su sawu. Eh, Allah zai kiyasta, zai kilga. Ya
An ba da sharadi mutum ya kyautata arwallar shi.
Eh.
In mutum ya kyautata arwallar shi ya zuwa masallaci.
Na'am.
Idan bai ba arwala ya zo zuwa masallaci ma ya kama hanya ya tafi. In zai ce zuwa
Waga daraja bai samu ta cikakkarta, sai dai yalla ya samu wani abu daban.
In bai samu
Bai samu. Dan nan daga ɗakin mutum, daga ɗakin ka kai alwala ka tau.
Yawa malam, kamar nan ne gidansu, nan cikin marka, to yana iya tsaya ta kwana.
Ya isa, ya isa. Dan saboda a samu lada da yawa mutum in gidan shi kusa ne ta kewayawa dan ya samu a daga daraja da yawa, a goge mishi da yawa. Na ai lagawo ne kuma da bai da wani amfani. Yana amfani gwargwadon kana yi wa niyyarka, in dai niyyarka mai ƙarfi ce, zuciyarka ta damu da ka zo ka yi sallar ka he wanda gidan shi ke nesa ma samun falala. Allah zuciya ke kallo shi aiki da niyyarka da himmarka, ba daga wai yawan tahiyar ba ce. Yawan tahiyar wannan daban, in uzuri ne yawan tahiyar to bai tahiya gaban za, amma ba za ka kirkiro yawan tahiya ba dan ka samu wannan. Da Allah bai san muhala, ba wahala ake so, man ta zo daidai to amma ana nan tahi. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أثقل الصلوات على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر، ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا، ولقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام، ثم آمر رجلا فيصلي بالناس، ثم أنطلق في رجال معهم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار. Wannan hadisin shi ma duka dai cikin ƙarin bayanin mahimmancin sallar jam'i da kuma yanayin munafikai. Kun san dama su munafikai ibadar da suke yi dan ayaba ne. Allah ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila as-salati qamu. Shi dan su suna su cikin kasala saboda yura'una nasa ne, wala yadhkuruna Allah illa qalila. To tun da riya suke yi, da aikin munafiki da shi in ya zama yayi aiki ba a gan shi ba, to in ma bai yi ko kuma bai jin nishaɗi na yi, duk aiki na ɓoye munafiki bai jin daɗin yin shi, ko kuma yayi bai ma iya yin shi. Shi sana daga cikin abin da ke raba mutum da munafici, ka zanki ɓoyewa kana aikin alheri. Sallah sai ka ɓoye cikin duhu ka yi sallar dare mai yawa ki kaɗai. Azumi ka yi azumin ka wata ran ba ma wanda ya sani, kawai ba wanda ya sani. Wani magabaci ya shekaru ya yana azumi ba wanda ya sani, sai da ya mutu ma ka gano. Daga gida sai ya ce abin karin shi a bani shi in ta da shi can kasuwa, sai dibin mi can zai karya ko in ya zo gida sai ya baku shi kamar ya karya ya rago, sai ya baku, sai ku dibin ya rago ne can gida ya ci shi. Shi ko ya ɗauko azumi kuma azumi shi kullum haka shike, ba a gane ba. Azumi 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 kullum lokacin da yake ba a gane ba. In ya ɗauka da gida sai ya ce abin da abin kari nan, in ya tashi can kasuwa sai ya ba to ga wani abin kari nan ku ci, sai su diba ragowa yi, ya za a gane shi na azumi. To haka nan ayyuka ibada ta ɓoye ba wanda ke samun damar yanta sai wanda bai da alaƙa da manhaji. Kuma bai nuna cewa dole kuma in dai sai ka bayyana to ba za ka yi azumi ba. Zauna zai ce ni ba zan yi azumi saboda riya nake tsoro. Riya ce ma shi ma nan yayi. Riya ce kai ka ƙin ibada saboda tsoron mutum. Dan mi zuciyarka tana cikin ka, yi ƙoƙari ka yi yaƙi da riya. Na yi azumi na kowa ya sani, kuma zai ƙoƙarin hana kai na riya, sai shine ibada. Wannan ƙoƙarin hana kanka riya ma ibada ne. Wani an sashi sallah ya ƙi saboda mi ai murya garan mai daɗi ga in yi riya. Ga riya nan kai ka ƙi bauta ma Allah, ka ga murya mai daɗi ka ba da sallah ta ibada ce, lada za ka samu kuma ka taimaka wajen aiki alkhairi. To yanzu da ka ƙi, ka ƙi bauta ma Allah, ka ƙi aikin lada saboda mutane, Wani nau'i ne shi ma na shirka shi ma. Dan me zaka kin bauta ma Allah saboda mutane? To saboda haka aiki alkhairi mutum yana da ɓoye, to yana raba shi da munafici kwata kwata. Ana kwana sai mutum ta cikin dare ya wanke dushi, ya wanke kahon shi, ya koma cikin mutane ya kwanta. Sai a tashi a rasa wanda ya wanke ta. Allah na kallon shi, to Allah sai ya wanke mishi zuciyar shi, ya raba shi da munafici. Ayyukan ɓoye kenan. Irin shi mutane magabata ke yi sadaka ɓoye. Sai mutum cikin dare ya tashi ya ɗauki buhun shinkafa, wani mai kuɗi ne ma, babban mutum, ya goya buhu ya tulla ta katanga wani ban Allah talaka, ya dawo ya kwanta, ba san waye ba. Aiki alkhairi kala kala da ɓoye, da haka ake so. To su munafikai haka suke. Shine manzo Allah ke cewa athqalu salawati ala almunafiqin, sallolin da suka fi nauyi wajen munafikai salatul isha'i, sallar lisha'i, wa salatul fajri, da sallar asuba. Saboda mi? Lokacin duhu ake yin su, ba za a gane shi balle a yaba shi. Kawai dan Allah ne za ka yi, ko kuma ba mai ganin ka balle shi ya baka. To shine manzo Allah ke cewa walau ya'lamuna ma fihi ma, da sun san abun da ke cikin sallolin nan guda biyu na ɗimbin lada da falala, la'atauhuma walau habwan, da sun zo wannan sallolin ko da suna rarrahe ne, ko da suna jan ciki ne, ko da suna jan ciki ne sun zo, inda sun san mi abun da ke ciki. Kenan saboda jahilcinsu ba su san fallarsu ba, shi da suke mi suke rashin zuwa. A wani hadisi manzo Allah ce inda sun san in sun zo masallacin asuba ko isha'i ya samu kashin da zai gurgurawa, kashi ma wanga zai wanda zai gurgura, ko kuma kashi mai huda ya tsotsi bargo da ya zo, don saboda su 'yan maslaha ne, inda kawai fa'idar duniya su zo, in ba maslahar duniya ba su zuwa. Shi ne aikin mala'ikai, suna yi dan riye ne ba dan Allah ba. Da sai manzo Allah ke cewa sallallahu alaihi wasallam, walau ya walaqad hamamtu, manzo Allah ce tabbas na yi himmantu da in yi kaza, na yi niyyar kaza, an amura bis salati fatuqama, in yi umarni a yi sallah, a tara sallah, thumma amura rajulan, sannan in umarci wani mutum, fa yusalliya bin nasi, ya ma mutane sallah, thumma antaliqa, sai in tai fi rijalin, tare da wasu mutane, ma'ahum huzamun min hatab, suna ɗauke da itace na ƙumshin itace na bakin wuta. Musan bakin wuta, icen da ya fara ci an ka hiddo shi, ya riƙe bakin wuta su jimƙe itace da yawa bakin wuta su tai da su, su ta ina? Ila qaumin, zuwa wajen wasu mutane waɗanda la yashhaduna salata, ba su zuwa sallar jam'i, fa uharriqa alaihim buyutahum bin nari, in ƙone musu gidajensu da wuta. Wannan manzo Allah ya himmatu da haka ba dan komi ba, dan saboda abun ba na wasa ba ne ba. Wanda ya san mahimmancin sallar isha'i da asuba, ko da rarrahi ne, irin yadda jariri ke yi wanda bai tahiya ba yake yi, ya mammatso ya taho za sai yayi. Lokacin sahabbai za ka ga mutum biyu ana ɗauke da shi tsakanin mutum, mutum ɗaya ana ɗauke tsakanin mutum biyu, wani ya tallabo ka haɗa, wani tallabo ka haɗa, ina za da shi sallar asuba bai iya tahowa, amma ɗaɗɗauko shi an tattallabo shi, ina za a sallar asuba za da shi. Kai sahabbai suka ce su ba su san wanda bai za sallar asuba ba sai munahikin da kowa ya san munahiki ne, shi ne kawai abu da sallar asuba. Su wurin su ko munahikin da ba a gano munahicin shi ba yana ƙoƙari da sallar asuba, amma munahikin da kowa san munahiki ne, to wannan shine bai da sallar asuba. Su wurin sallar asuba abu ne wanda yake ba kanganci cikin shi, sananne ne, kowa sai ya zo. Da an ga mutum ba a gan shi sallar asuba to munahiki ne kawai shi ne. Saboda haka sallar asuba ba wasa bace ba. Shi sa manzo Allah ya bayyana cewa munafiki shine ke rauni wurin zuwa sallar asuba, ko da rarrahe ne mutum ya dan daddago ya isa ya taho, shine wanda manzo Allah inda Allah ya ce inna qur'an al-fajr kana sallar al-fajr, mala'iku ke zuwa suna ɗaukar hotunan mutane, suna ɗaukar sunayen da wanda suka zo sallar asuba, mala'iku ke zuwa. Kenan manzo Allah dan saboda abin da yake ba farilla ba ne, mai zuwa ce ya kona mutane da wuta?
Amma dan mi manzo Allah bai ba? Saboda azaba da wuta bai da kyau, Allah ke azaba da wuta. Sannan kuma cikin gidajen illa da kai marasa lahiya, ko kuma da kai wanda mata ne ba wajibi ne su jam'i, ko kuma da kai wanda yake yan yara ne kanana, sai manzo Allah ya ƙyale su. Kaga kenan wannan hadisin shina nuni akan cewa sallar jama'a wajibi ce. Sannan kuma ma duk wanda ya balaga dole ta so ya zo sallar jam'i, sallar jama'a. Wanda bai da uzuri to ya cancanta a mai uquba, a ƙona shi, ko da ba ƙona ba ta mishi uquba wadda za ta jan kunnen shi. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا استأذنت أحدكم امرأته إلى المسجد فلا يمنعها. قال: فقال بلال بن عبد الله: والله لنمنعهن. قال: فأقبل عليه عبد الله فسبه سبا سيئا ما سمعته سبه مثله قط، وقال: أخبرك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقول والله لنمنعهن. وفي لفظ لمسلم: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله. Wannan hadisin yana nuna sallar jam'i ba maza kaɗai ba, ko mata ma sun ka nemi izini kar a hana su. Ya halatta ga mace ta je masallaci, kuma mun yi ishara ga wannan a cikin hadisin da ya gabata na Umar cewa raqadan nisa'u was-sibyanu. Wannan hadisin na Abdullahi Ibn Umar ne radiyallahu anhuma, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza sta'dhanat ahadakum imra'atuhu, idan ɗayanku matar shi ta nemi izinin shi. Idza sta'dhanat ahadakum imra'atuhu, idan ɗayanku matar shi ta nemi izinin shi, ila masjidi, zuwa masallaci, fala yamna'ha, to gashi hana ta, gashi hana ta. Qala, sai mai ruwa yake cewa akwai ɗan Ibnu Umar zabne kusa, ɗan shi sunan shi Bilal. Faƙala Bilalu Ibnu Abdullah, shi ko Bilal watakila saboda kishin shi ko yana ganin ai da kwai fitina yanzu, matsala ke da kwai mace na hita ga abin da ke faruwa, sai zabar ya ce wallahi la nama'uhun, ya ce wallahi sai mu hana su. Shi niyyar shi ba ya in kana hadisi yake da niyya ba, wai bai da hadisi ba, yana ganin akwai matsala, akwai matsala yanzu, wani abu ya faru kaza kaza, sai ce malmakin shi hikima ya bi a hankali, sai ce wallahi sai mu hana su. To a lokacin fa aqbal alaihi Abdullahi, sai Abdullahi baban nashi ya juyo wurin shi ya kallai, fa sabbahu sabban sayyi'an, ya aibanta shi. Ai mun bayyana muku ma'ana ya sabbu kuffar Quraish ko zagi ba na ashar ba, ya zagai zagi mai muni, irin ya aibanta mutum sosai, ce mutum wawa sakare, zagi ne, zagi ne kenan. Ya aibanta shi, ya mai faɗa sosai, ya ce mai muni ma, aibanta mai muni wadda ma sami'tuhu sabbahu mithlahu qattu, ban taba jin ya zagai irin wannan zagin ba, ban taba jin ya mishi ba. Tare cewa Bilal ke shi ba yaro ƙarami mai a lokacin, shi babba ne, ya zama cikin majalisin baban shi, amma da yi wannan sai baban shi ya mishi wannan, yace ukhbiruka an rasulillah, ina baka labari daga manzon Allah, wa taqulu, kana cewa wallahi la namna'uhunna, kuma sai ka hana. Annabi an ka ce ya ce haka nan. Kaga ya zama wajibi mutum ya ladabi lokacin da ake faɗin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ban Allah ba ya yi niyyar inkarin hadisin ba, amma matsalar da ke da kai bai bi usulubi ba, inda na cewa to ai yanzu fitina ta faru. Kaga Aisha ta yi irin magana kin Aisha radiyallahu anha da ta cewa ta yi da a ce manzon Allah ya ga irin abin da ya faru yanzu na fitina da ya hana su. Kenan manzon Allah bai hana mata zuwa masallaci ba, amma da ya ga irin abin da ya faru yanzu, mata ba su sa hijabin ƙwarai, suna sa turare, suna yata, suna waye, ko maza suna dan bata mata ga hanya, suna bibiyar su, da ya ga irin wannan da ya hana. To kaga wannan kenan ana nuna inda akwai fitina ana ya hana, amma kai tsaye a ce annabi ya ce ga a hana, ka ce sai mun hana, Kaga shine matsala. Irin wannan Ibn Umar shi da zahi akan shi, kuma dole mutum zahi kan taba sunna, kan taba addini. Wata rana da Ibn Umar ke ba su labarin sunna ta tamattu'i ko kuma sunna ta wani daga cikin ayyukan hajji, sai wani ke kawo magana.